Tsohon gwamnan jihar Filato wanda ke garkame a gidan kaso sakamakon laifin wawurar kuɗin jama'a da aka kama shi da ya yi, ya miƙa takardar tsayawa takararsa. Tsohon gwamnan yana fuskantar shekaru 14 a gidan yari sakamakon laifin da aka kama shi, amma yana da burin sake tsayawa takara a zaɓen 2019. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta fitar da rahoto, mai magana da yawun jam'iyyar APC ta jihar Filato, Mr. Chindu Dafat, ya tabbatar da labarin haka. Dafat ya ce tsohon gwamnan ya cika fom ɗinsa kuma ya miƙa ta ga jam'iyyar, inda kuma za a tsaya takarar fidda gwani da sauran 'yan takara uku da ke neman kujerar ɗan majalisar dattawa wanda zai wakilci yankin Filato na tsakiya. Rundunar sojojin Najeriya ta ce dakarunta ta yi nasarar fatattaka wasu mayaƙan Boko Haram yayin da suke kai kawo a ƙaramar hukumar Bama da ke jihar Borno. A sanarwar da kakakin rundunar Brigadier Janar Texas Chukwu ya fitar a garin Maiduguri, ya ce dakarun sun yi nasarar hakan ne a garuruwan Kote da Bular Dobobi na ƙaramar hukumar. Ya ce gamawar dakarun Operation Rainbow suka gudanar da aikin musamman ranar Asabar da Lahadi a yankin, inda annan suka gano shigen 'yan ta'addar. Abin nema ya samu ga masu kallo, inda wasu jami'an rundunar 'yan sanda suka laƙada wani jami'in hukumar kula da hanyar ta jihar Lagos LASTMA duka. 'Yan sandan sun ba hammata iska, inda suka cika fuskar jami'an LASTMA da laushi. Lamarin ya faru ne a daidai garin Obanikoro da ke garin Lagos.